Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad ba zai tafi ya bar aiki ko ɗaya wanda ya fara bai gama ba. Kenan Dr. Yakubu Adamu Wazirin Giyaɗe, ɗan takararmu na gwamnan jihar Bauchi, ba muna so ne fa ya zo ya gaji sauran hanyoyi ba ne. A'a. Ba muna so ya zo ya samu ba biya fensho ko da gratuity ba. A'a. Ba muna so ya zo ya samu wa'innan sarakuna da hakimai ba su da gidaje ba. A'a.
Bakandamiya News, kunnen al'umma.
Tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, sannunmu da arzikin sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri da muke masa take kowa da koninsa, siyasa ba da gaba ba. Kamar yadda kuka sani, ba a zuwa mana nan wajen gaya sai da hujja. A yau ma mun sake karɓan bakuncin Jama'uddin Inuwa Babu Girma, wanda ya saba shigowa cikin wannan shiri a koda yaushe. Muna maka barka da wannan lokaci.
Barka da warhaka, Najibullah Zubair, Bakandamiya News, kuma barka da Juma'a.
To, yau ga ka, menene kake da akwai?
To, alhamdulillahi, yau ina son jaddada ma al'umman jihar Bauchi amana da suka ba da Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, in Allah ya so, in Allah ya yarda, zai cika musu wannan amana. Amana kuwa ba waccan amanan da muke faɗa na yayi alkawarin zai yi aiki ba. Alkawarin aiki kam da yi, duk aikin da ya alkawari ya yi su, har ma wanda bai yi alkawarin ba ma yi su ya gama su. To, wata alkawari nake son faɗa shine amanan da suka bashi na jihar Bauchi, na cewar ya yi iya iyawansa ya haɓaka jihar Bauchi. To, ina son gaya ma al'umman jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad duk cika-cikan shirye-shirye ya riga da ya yi su domin isar da wannan amana. Na farko dai daga cikin amana da ya shirya shine ya zo ya taimaki jihar Bauchi daga halin da take ciki, ya farfado da jihar Bauchi daga halin da take ciki, ya ƙara akan abubuwan da mutane suke mora na rayuwa. To, abin da nake son tabbatar ma al'umma a jam'iyyar mu na APM, wadda muke neman alfarman ƙuri'an al'umma jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad ba zai tafi ya bar aiki ko ɗaya wanda ya fara bai gama ba. Wato kenan Dr. Yakubu Adamu Wazirin Giyaɗe, ɗan takararmu na gwamnan jihar Bauchi, ba muna so ne fa ya zo ya gaji sauran hanyoyi ba ne. A'a. Ba muna so ya zo ya samu ba biya fensho ko da gratuity ba. A'a. Ba muna so ya zo ya samu wa'innan sarakuna da hakimai ba su da gidaje ba. A'a. Duk wa'innan hanyoyi da muka fara, ku sani a 2019 aka fara ayyuka tun daga shigon mai girma gwamna. Wurare 10 aka yi hanya a shekarar 2019 kadai, kuma duk hanyar da aka fara na 2019 an gama. An yi hanyoyi a 2020, wato 2020, an yi su an kammala su. An yi aiki a 2021, 2021, an yi su an kammala su. Duk aikin da muka bayar daga 2019 zuwa 2023, dukkan su an gama su, unless akwai wani hanya guda ɗaya da gwamnati ta yi revoking saboda wani matsalan da hanyar ya faru. Amma daga 2019 zuwa 2023 an gama. Haka kuma wanda aka ɗauko su daga 2023, sama da kaso rabin su daga ciki an yi su an kammala su. Kuma yanzu haka sauran nan da ya ongoing, suna ci gaba da faruwa. Kenan abin da nake so in albishirta ma al'ummar jihar Bauchi akan abin da suka sani, babu kwalta ko ɗaya da Dr. Yakubu Adamu zai zo ya daura kai. Da muke ce Dr. Yakubu Adamu fa zai gaji Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, zai daura daga wurin da ya tsaya. Ba fa wurin da ya tsaya wai aikin da Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad ya tafi ya bari ne fa wai zai zo ya jona ba. A'a, zai zo ne da sabbin manifestation, domin shi Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad duk ayyukan da ya ɗauko, ina tabbatar ma al'ummar jihar Bauchi ba zai tafi biyar ko guda ɗaya ba. Ko sabbin nan da kuka ga ake kaddamar da su yanzu da waɗanda za a kaddamar, duka za a yi su kuma za a gama su. Abinda nake son gaya ma al'umma, abinda Dr. Yakubu Adamu zai zo ya gada na Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad shine ya kawo zaman lafiyan nan da take Bauchi, ya ƙirƙiri sababbin hanyoyi ma jihar Bauchi, ya ƙirƙiri sabbin hanyar kiwon lafiya ma jihar Bauchi, ya ƙirƙiri sabbin tsare-tsare na samar da kuɗin shiga wanda ba da a matse mutanen jihar Bauchi ba. Kenan abin da nake son gaya ma al'umma, ayyukan da jam'iyyar APM take yi.
Masu ci gaba ne, masu ci gaban kuma an kawo Dr. Yakubu Adamu PhD, an traina shi, an kaifafa shi, an haɓaka shi, an ɗaukaka shi, an ba shi daman da yanzu yana da ilimi a kowace ɓangare. Wato abinda nake so in faɗa kenan ma al'ummar jihar Bauchi, jam'iyyar APM ɗin nan da muka zo muku da ita, ba an zo muku bane a yi gara-gara. Shi yasa nake so ku Bakandamiya News da ba a zuwa wurin ku gaya, ku dinga gayyatan wa'innan mutanen, kuma kuna musu tambaya irin wanda kuke mana, su ma su faɗi ra'ayinsu, tunda an ce mai abin faɗa baya faɗa. Mu mun zo mun faɗi gaskiyan mu, mai masoka ya soka. Aiki ne jam'iyyar APM ta yi, aiki ne jam'iyyar APM ta yi, ma'aikata ne jam'iyyar APM ta ɗauka, minimum wage tana biya, sarakuna an ɗiba, biyan kuɗin makarantar ɗalibai na NECO, BAES, na muna yi haka, kuma tsaro muna iya ƙoƙarin mu, kuma Allah ya zauna da jihar Bauchi lafiya. Girmama malamai, girmama sarakuna, girmama dattawa, aiki da stakeholders, cika alkawari, duka muna yi a cikin wannan jam'iyya. Don haka Dr. Yakubu Adamu zai zo da blueprint na salon nasarori da mai girma gwamna ya bi ya cimma wa'innan nasarori. To irin su Dr. Yakubu Adamu dai zo ya fa, ku sani ba fa gadan aiki za a bar masa ba, a'a, sababbi ne. Ku zaɓi Dr. Yakubu Adamu domin abin da aka je aka tsaya shi ma ya kawo sababbi fil. Ku zaɓi Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ku zo ku samu nasara a Senate domin kuna da wakili. In aka zo yana magana da yaren da tsaro yake ji, yana magana da yaren da tattalin arzikin ƙasar nan yake ji, yana magana da yaren da ake bunƙasa ƙasa. Don haka ba da ku tura rago ba, ƙwararre ne kuma yana cikin tsarin gwamnati, ya san ya kuɗin shiga yake, ya kuɗin fita yake, ya san abin da ya kamata ya wakilce ku.
Bakandamiya News, kunnen al'umma.